A binciken da muka yi a nan ƙwaryar birnin Kano, mun gano da yawa daga ɗakunan shan magani a yanzu kan sayar da magunguna kala biyu, wato ɗaya mai tsada ɗaya kuma mai sauƙin kuɗi, wanda shine akasarin wanda al'umma masu ƙaramin ƙarfi suka fi siya. Kabiru Idris Inuwa wani mai shagon sai da magani ne a ƙofar Nasarawa da ke nan Kano. Ya shaida mana ƙalubalen da suke fuskanta da marasa lafiya a duk lokacin da aka rubuta musu magani suka zo siya.
Duba da yanayi da ake ciki na tattalin arziki, na matsi na rayuwa, wanda za ki ga mutum an rubuto mara magani amma ba zai iya sayan exactly wanda aka rubuto mar ba, wanda kuma likita zai ce lallai ya sai wanda ya rubuta. So shi sa muke wani abu, idan ka zo za mu gaya ma mu ce eh, muna da magungunan ka, abin da aka rubuta ma kuɗin ka kaza ne, su ne na adadin magungunan ka. Idan muka ga ka ɗan yi tiris, za mu ce to a ciki akwai wanda yake babba ne, sai dai idan kana so ko a canja ma. Sai ki ga mutum ya ce eh, shi kuɗinsa bai kai ba ko makamancin haka. Yanzu dole in kana sai da magani sai ka nemi wanda yake mai ƙaramin kamfani, wanda yake da ƙaramin kuɗi ka ajiye, domin wani zai zo lallai yana buƙatar maganin kuma kuɗinsa bai kai ba.
To sai dai marasa lafiya da masu siyan magunguna sun bayyana matsin tattalin arziki a matsayin dalilin da yasa suke siyan magani mai sauƙin kuɗi, kamar yadda wasu da suka zo siyan magani wani shago suka shaida mana.
A mai sauƙi na zan siya, ko ba gaskiya ba, daidai kuɗi na dai kuma daidai wannan ƙurji.
Gaskiya yanzu bana siyan magani mai tsada saboda halin da ake ciki yanzu, komai yayi tsada kuma kuɗi yayi wahala.
Gaskiya dai a halin yanzu in ban da lafiya ina je chemist siyan magani, akwai mai tsada akwai mara tsada. Ina siyan na iya daidai kuɗi na da zan ɗan samu in warware in fita. Amma yanzu gaskiya ana cikin ujila, ana cikin rashin kuɗi. Shiyasa bana siyan mai tsada.
A ɓangaren masu haɗa magunguna irin su Pharmacist Habib Ubaringim kuwa, ya ce shan magunguna masu sauƙin kuɗi baya tasiri wajen kashe ƙwayoyin cuta.
Babu yanda za a yi daman magani mai ƙarfi wanda zai yi ₦10 ka je wai a sayar ma a wani wuri a ₦2 ko ₦3, ka ce wai abu ɗaya kake sha. A kai kanka ka san cewa kana shan abin da watakila ma babu sinadarin da zai ma maganin. Kawai dai an sa abu, tablet ne ko na ruwa, kana ganin shi kamar magani, amma kar kai mamaki cewa abin da kake sha ma babu komai a cikinsa. A arha an ce ba ta ado, Bahaushe ma haka ya faɗi. A maimakon a ce yau kana da rashin lafiyan da in ka sha magani mai inganci sau ɗaya za ka warke na ₦10, sai ka je ka ta shan marasa kyau ko masu sauƙin kuɗi na fiye da ₦20 baka warke ba, kuma cutar tana daɗa ƙaruwa a jikinka.
Pharmacist Ringim ya ƙara da cewa akwai illa wajen siyan ire-iren waɗannan magungunan ga lafiyar jiki, har ma ya kira ga marasa lafiyar da su dinga siyan magunguna masu inganci, musamman wanda ake siyarwa a ɗakunan shan magani na cikin asibiti. Samira Sa'ad Zakirai, Freedom Radio.